Su a bani. Eh?
Can ko nan.
Ina Hafizu da Ismaila, kun ga mun shuka. Malam Nuhu, kai ne da ja.
Wannan kuɓewa ce da ɗan dama a kowane lokaci mukan ɗan bayan itatuwan mukan ɗan saka wasu ɗan shuke-shuke a ciki, irin su kuɓewa, masara da su tumatir haka.
Haka ne.
Tumatir ya ƙare.
Ne wannan. Wannan agric ne. Eh. Eh, baka taɓa ganin ɓaure ba? To ka gan shi, wannan shine ɓaure. To akwai namu ma na wanda zaka hau shi bishiya a nan, wanda mu mun abin nan mun gan shi a wani abin nan a daji, zan nuna maka insha Allah. Eh.
Wannan ma lemon zaƙi ne.
Wannan suke kiransa Indian lemon ba dai in ɗiba a Najeriya.
Lemon tsami ne amma tsamin shi daban yake.
Eh.
Tsami sosai.
Idan yana girma yakan yi irin namu ɗin nan kaman guda shida, guda ɗaya kawai. Kuma tsamin da komai yana bayarwa. Yawwa. Wane ne mai riƙe mun?
Shi haka.
Eh. To, tare muke tafiya da kai? To.
Wanda muka sa ramar. Ga ta nan.
Kaga akwai rama nan, akwai wannan rama ce ko?
Rama ce wannan.
Wannan kuma kuɓewa.
Wannan kuma kuɓewa.
Muna son farko farkon damunan nan.
Wannan shi kuma mulberry kenan. Okay. Ma ƴaƴa yake, idan yayi baƙi kamar wannan to shine ya nuna. Yanzu wannan duk bai nuna ba.
Sunan shi da Hausa fa?
Waƴansu shi mai lura da gonar ta Malam Muhammad, Allah ya ji kansa. Waƴansu ma can Isra'ila yake zuwa ya siyo mana.
Ƙwarai.
Ƙasashe daban-daban dai.
Yana da zaƙi sosai.
Eh.
Ana amfani da shi wajen yin su juice haka.
Ana mutsike shi.
Sai in aka haɗa aka yi blending da su zoɓo. Yana ba da ma'ana.
Kamar lemon tsuntsu.
Kuna jin sa ko?
Ko strawberry.
Eh, sai ana haɗa su a mutsike su da zoɓo rodo, sai su zamanto sun ba da abubuwa da yawa. Yawwa. Wane ne malam? To na ga kaman ganyayyakin sun samu matsala ko?
Eh, dama yanzu.
A ce apple gashi. Ka gan shi?
Shi asalin lokacin da yake lokacin sanyi ne, wajen watan 11 zuwa 12. To amma in ya ɗan ji daɗi haka kamar da damuna, yakan iya zuba ƴaƴa kamar yanzu. Amma asalin lokacin da yafi lokacin sanyi ne. Ga rumman ma. Kuma ƴaƴa yake sosai.
Manya-manya kuma.
Don muna sayar da shi sosai.
Yana girma sosai.
Amma bai nuna ba. Okay. Ya yi girma, ya yi manya. Shi ne.
Yawwa.
Wannan kuma ana ce masa cherry.
Wannan ma ba ɗan na, madadin ya ta zuba. Idan aka yi, za a dinga, in yayi sai a zo a ɗiba a sake ɗaurewa. Insha Allah. Eh, ai.
Na zo lokacin zuban.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. To.
Nan duk apple ne a nan.
Ai da ƙarfinsa. Da kaɗan da kaɗan.
Sakamakon ruwa yana ɗan kwanciya a wajen.
Eh.
Sai muka yi shawara, muka samu wani masani akan harkar rake. To wannan wajen a ɗan saka rake kaɗan, insha Allahu zai ba da ma'ana.
Kaga ran da muka zo ɗin nan ko ma tashi bai yi ba.
Rake ne?
Rake ne. Yanzu kwanan nan tunda damuna ta zo za mu sake zuba kifi a can. Dan kwanakin baya da yake rani ya yi yawa. Kaga wannan ma shi ma. Duk fa kwanan nan aka rasa dubai su ƴaƴansa. Eh, eh, ƙwarai. To sai mu je can wajen ga Kaduna State ko?
Eh, ƙwarai.
To shi Malam Ahmad ya ce zai tafi ko?
Eh, ya ce zai tafi.
To ina so ta abin sai mu sa mata kwanduna wannan da kuka yi, za mu je insha Allah. Wannan Malam Nuhu duk yayi yayin nan a cire su, ka samu wanda za su abin nan, abin da aka ga ya dace. To sai kai bayani akan wannan.
Wannan shi nan kuma gefen na saka Waran manja ne. Waran manja ce a nan duka, kuma ta fara yi shekara 2 baya da fara yin ta. Don a yanzu haka ma yin 'ya'ya manya-manya, kuma tana da zaƙi, akwai daɗin sha sosai.
Gaskiya ne.
Mukan ɗebe ta mu siyar ɗan kwanaki.
Da mu mu yi noma, kuma ya dinga karantar da mu a aikace kamar yadda yanzu muka zo. To Allah ya sa duk darasin da ya koyar da mu, Allah ya sa mu amfana da shi. Dukkan wanda suke kallon mu a gidaje da duk wanda za su samu labarin nan, Allah ya sa su fa'idantu da karantar wanda malam yake. Karanci bismillah fatiha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.